Yadda Rabi'u Mai Shago ya fara shina, kuma shi ya fara buɗa ni a rayuwar duniyar nan. Shi ya fara sanar da ni taɗin namiji da kuma rashin sa. A lokacin ina da shekara 9 da 'yan kai. Yayata ta yi aure, sai aka ce to in koma gidan yayata da zama. Da aka ce in koma gidan yayata da zama, to kullum dai idan mijin yayata ya dawo, ko da da yamma ne ko bayan magariba ko da da wani lokaci ne, sai yayata takan cewa ki tafi gidan su ƙawanki wacce ku je ku yi wasa, irin maƙotansu ne a unguwar tasu inda ta yi aure. Sai ce ki tafi gidan su wance ku je ku yi wasa. Sai lokaci kaza ki dawo. Wani lokaci har magariba fa sai ta ce in tafi gidan su wance in je in yi wasa, sai an yi isha an dawo. To haka dai ƙarshe har mijin yayata ya fara ƙorafi, ya ce me yasa kike yawan tura yarinyar nan? To ashe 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 ni ban san abin da ke ƙasa ba, amma bari in gaya muku abin da yake ƙasa shine ba ta so na kalli lokacin da mijinta yake cinta ko kuma wani abu. To ni dai ban fahimta ba a lokacin. To ni kuma kun san me? Kusan yaro zaka ji daɗin samun opportunity ɗin da aka baka. Kullum a ce ka je gidan su ƙawarka ka yi wasa, to za ka riƙa jin daɗi har Allah Allah kake a ce ka tafi. To ina tafi ne ban san me yake faruwa ba. Wata rana abin da ya faru shine an je in tafi gidan su ƙawata in je in wasa. To da na je gidan su ƙawata sai na je na samu za su fita da mahaifiyarta lokacin bayan la'asar ne ma. Za su fita da mahaifiyarta, sai samu za su fita. To da na ɗan tsaya kaɗan sai na ɗan yi wasa har na jira su suka shirya suka gama suka fita. Da suka fita kawai sai na je na yi tunani kawai bari in dawo gida in zo in ce ma antina ba sa gida, sun tafi unguwa. Abin da ke faruwa shine ina tura kaina cikin falon sai ba ga antina ba da mijinta, inda kuka sani they are naked, babu komai bisa jikinsu. Kuma sun shiga cikin wani yanayi suna yin wasu abubuwa wanda ni ban taɓa gani ba, ya girma shekaruna. To abin godiya shine babu wanda ya ganni a wannan lokacin. Sorry, abin da ya sa kuka na fara muku labarin nan daga farko domin me ku fahimci me nake so na faɗa muku har yadda aka yi Rabi'u ya fara saduwa da ni. To bayan na gansu a cikin wani sai na tsorata, na ce to sai na koma daga baya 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 baya, sai na tafi can bayan gidan sai na zauna. Inda na zauna ta bayan gidan ina jin muryoyinsu, tana ihu tana ihu kamar kuka take yi. Don ko da na zo shi falon da farko muryarta na fara ji tana kuka. To sai I thought wai wani abu ne yake faruwa, sai na fara tura kaina ciki. Sai na je na ga wani abu wanda ni ban taɓa gani ba. Gashi nan dai dukansu sun ciccire kaya yana mata wani abu. So sai abin ya bani mamaki, me yake mata haka kuma kukan me take. To gaskiya sai abin ya tsaya min a rai, ya kasa fita daga mind ɗina. Ya tsaya min irin sosai nan na kasa cire shi daga tunanina. Ko da na je baki a ɗan gidan ina jin abin da suke yi sosai sosai, ina ji abin da suke a balcony inda nake. To abin da ya faru shine sai ya tsaya min da ya a rai, sai da na tafi makaranta washe gari sai na je muna wasa bayan break sai yake tambayan wata ƙawata, na ce mata wai shin Husna, manya ma suna iya tuɓe kayansu kamar a ce mamanka da babanka kuma namiji da na mace? Sai ta ce kamar yaya? A'a, ita kam gaskiya mamansu ta ce babu kyau cire kaya. Na ce ni ma ai haka aka ce mun. Sai da na ga bata fahimta ba sai na yi shiru ban gaya mata ba. Na dai kasa gane me matse bakina, amma fa tabbas an gaya muku abin da yana cin raina, na rasa ya zan yi, waye zan faɗa ma wasan tambaya. To tun da ma wata wannan tambaya sai na kasa gaya wa kowa, na kasa tambayan kowa. Sai da yamma da bayan na dawo school sai aka aike ni shagon Rabi'u da yamma. To sai ya bani abin da na je saya da ya miƙa min. Sai na ce mishi Rabi'u, sai ya ce na'am. Sai na ce mishi, na duba na ce in tambaye ka wani abu, irin muna ɗan wasa da dariya daidai shi nakan zuwa ya min wasa da dariya. To sai nakan ji kamar ya kamata a ce zan iya tambayar shi tunda na ga ai yana min dariya. Sai na ce mishi Rabi'u, wai shin dama manya suna iya cire kayansu kamar mamanmu da babanmu? Abin da na tambaye shi kenan. Sai ya zaro ido irin shi ma he's shocked.
Sai ya ce min, "Wa ya faɗa miki?" Sai ya ce, "Ai ganin su ne sun cire kayansu kuma suna yin wani abu har antina tana kuka." Sai ce, "To ki shiru, kar ki ƙara gaya ma kowa. Gobe in kin zo zan gaya miki." Sai na tafi, sai ya cire biskit guda biyu, ba zan manta ba. Sai ya bani. Da ya bani biskit guda biyu, sai na koma da shi gida. Na ci, na ɓoye ma, ban ma kafin ma na isa na cinye guda, saura guda hannuna. Sai na shiga da shi ɗaki, na ce to bari in ajiye, gobe in tafi school da shi. Sai na buɗe school bag ɗina, sai na jefa a cikin. Na ba antina sakonta. To duk lokacin da na ga antina sai in riƙa ganin ta. A shi dama duk faɗan da take mana kar ka cire kaya, kar wani namiji ya taɓa mu ko menene, ashe ita ma tana cire kaya. Irin abin sai tsaya min a rai. Washe gari na koma gurin Rabi'u. Still an aike ni. Da ni koma gurin Rabi'u, sai ya ce mun, sai na samu mutane a shago. Sai ya ce me nake so, sai ya bani. Sai da ya zo mika min, ya ce to anjima ki zo ki karɓa abun nan ɗin na kawo. Sai na ce me ka kawo? Irin ban gane ban ce me ka kawo. Ya ce to ki je dai ki gaya mata akwai, sai ki zo ki karɓa anjima. To ni dai ban gane ba. Kawai ban ma sa hankali na ba, na kama hanya na, na tafi na kai sako na gida. Bayan na kai sako na gida, still sai miji antina ya dawo. Sai ta ce to in tafi gidansu Husna in je in yi wasa. Na fito zuwa gidansu Husna, zan wuce kenan ta shagon Rabi'u, sai ya gani, sai ya ce zo, sai na gudu na je. Da na je sai ya ce min, ya ce ki shigo, sai ya shigar da ni cikin shagonsa, sai ya ce to kina so in nuna miki abin da kika gani? Sai na ce mishi a'a, ni fa ban san me yasa suka cire kayansu ba. Sai ya zuge wannan shi kawai ya ce kin ga wannan a cikin mijin antinki? Na ce eh. Ya ce kin gani ita ma ta cire kaya haka? Ya ce eh. Ya ce to ai wani abu suke yi mai daɗi. To ni ma in ina so zai riƙa yi min. Na ce har fa kuka na ga ta yi. Ce a'a, ai kukan na daɗi ne. Ni ma idan na fara jin daɗi zan riƙa, amma kar na gaya ma kowa saboda idan na gaya ma wani sai ya ƙona ni da wuta, sai ya kashe ni, ya yanka ni. Na ce a'a, wallahi baran faɗa ba. Ya ce kin ga su da suke yi suna faɗa? Na ce ba sa faɗa. Ya ce to tunda su ma ba sa faɗa mutane, kin ga ke ma ba za ki faɗa ba saboda ba a faɗa mutane idan ana yin wancan abun. Idan ka faɗa mutum za ka mutu. Sai ya ce mishi to ba zan faɗa ba. A ranar da yamma abin da ya faru shi ne ya fara nuna min wasanni, ya fara wasa da gabana, ya fara bani zalmalolin sa ina sha ina lumata a bakina, ya fara kokkoya min dai wasu abubuwa dai wanda ba za a rasa ba kamar yadda kuke sauraro na yanzu. A ƙarshe, a ta ƙarshe ƙarshe, sai da ya kai ga ya kwantar da ni, ya ɗauko zalmalulu sai na goggoga min. Sai na ji wasu abubuwa suna fiffitowa a jikinsa fari-fari haka, irin abin da farko ta so ta bani maƙya. Ya goga, ya goga, na ga dai yana ta ihu yana ta sambatunsa. Ni ma dai gaskiya na ji wani yanayi haka. Abun dai da daɗi gaskiya, yana ta goggoga min haka, yana ta goggoga min. Sai shan bakina yake har na ji zafin bakina a rana. Ya goggoga, ya jima yana yi. Ya jima yana yi kafin ya kawo, ya ɗauko wani tsumma haka ya share gabansa, sai ya shashshare mun. Ya ce to na tafi gida. Ya ce to na tafi gida, ya kwashe, ya kwasa min chocolate biscuit. Wallahi ya kai rabin leda. Ya ce to ki ɓoye. Na ɓoye. Ya ce to kar ki nuna ma kowa kuma kar ki ce ni na baki. Kin ji dai abin da na faɗa me na ce? Na ce ka ce in wanda suke ba sa faɗa kuma in na faɗa zan mutu. Sai ya je, na je na saka a cikin jakata. To haka kullum in aka aike ni gidan su Husna, har na rage zuwa gurin su Husna. Idan na ga shagon shi ba kowa zan shiga. Wani lokaci ya kai gama irin teburin shi sama ɗin nan, ina cikin shagon ba wanda zai sani. Yana nan ƙasa yana sayar da abu. Idan ya zo ina ƙasa ina zaune a wata kujera. Haka idan ba kowa irin ba a zo ba ɗin nan, zai saka hannunsa yana ta ƙwaƙule min gindi. Zai ta ƙwaƙule min, ya ta ƙwaƙule min. Idan ga ba kowa zai kwantar da ni, ya buƙata. Zai kwantar da ni, ya ɗauko burar sai yana ta kukkuka min. Gaskiya ina jin daɗi sosai lokacin. Zan yi ta jin daɗi, zan yi ta jin daɗi. Haka yayi ta cina ni kuma amma baya shiga na gaskiya lokacin. Baya shiga na. Haka haka hankali hankali wani lokaci ya kai ga sai ya fara shiga na. To ran da ya shige ni gaba ki ɗaya ya ci ni.
Na ji zafi ya hana ni kuka. Ya ce idan na faɗa dai me zai faru da ni? Na ce zan mutu. Ya ce to in ba kya so ki mutu kar ki faɗa. Ya ɗauko hita dai a shagonsa ya tafasa, da yake shi yana da shagon shi yana tare da ɗaki ne. Gurin da yake ɗan kwana zan ce ko maƙewayinsa. Ya ɗauko wata roba dai da yake wanka ya saka ni a ciki. Ya ce to kar na faɗa. Haka dai ina jin zafi na matse kaina don na san idan antina ta ji ko kuma wani ya gani ya gane me ya min zan mutu. Haka dai haka ya jinya ta har ya ci gaba da saduwa da ni. To abin da nake so a wannan labarin da aka kawo shi kuma ni na zo na bayar shine iyaye ku riƙa lura. Ku riƙa lura sosai sosai da wani yanayi yaran ku suke ciki, sannan da wani yanayi yaran ku suka dawo. Ba zai yiwu a ce a lalata miki yarinya a hana ta faɗa kuma ke kina cikin gidan a ce baki sani ba kuma wannan wani abu ne kuma na daban. Kun fahimta? To don Allah mu riƙa lura. Mu riƙa lura mu sani wasu da yawa yaran mu ana lalata su ne ba tare da san su ba. Amma suna tare da mu ba za su iya gaya mana ba saboda an tsorata su ko kuma an saka musu wani ra'ayi. To wannan labarin.